الحمد لله الذي رفع بالعلم أقداره وجعل السنة حسنا منيئا وأقام بالحجة ميدان الحق، ولا يميل ماء الهواء ولا يضطرب ماء الضجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين.
Ma tashi ba a ɗora wannan ne akai.
Wane?
Bisa wannan zuwa yi wannan.
Wannan?
Ne na speaker na masallaci.
Ah.
Amma ya tashi, ya tashi.
Wa yake?
Zai rage, in ya rage za ta daina sha.
وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، وعلى من سار على طريقهم واتبع أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 27 da tara ko? Yau muna 29 ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da wato 15 ga watan 6 shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, masallacin Abu Ubaida da ke nan bypass, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Malam Khamis al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu bain at-tashayyu wa tasawuf ardun wa naqadun. Wanda suke riƙe da littafi a hannunsu, wannan shine majalisi na 69. A darasin da ya gabata mun ɗauko ɗaya daga cikin malam maganganun da yake yi cewa wato a alamar sufiya wa alaƙatuhum bishi'ati wa tashayyu, manya-manyan malaman sufaye da alaƙar su da shi'a da kuma shi'anci. Ya kawo Ibrahim bin Adham da kuma Shaqiq bin Ibrahim al-Balkhi da Ma'aruf bin Fayruzul Karkhi. Sannan ya kawo malamin huɗu, Bishr bin Harith al-Hafi. Na biyar ya kawo Taifur bin Isa Abu Yazid al-Bistami. Na shida shine Al-Husayn bin Mansur al-Hallaj al-Maqtul, wanda aka kashe shi shekara ta 309. To a shafi na 246 inda nan muke. Malam ya ce ya qul al-Qadi Iyad, al-Qadi Iyad ya faɗa ya ce Allah ya ji kansa mai Ashifa, a juz'i na biyu shafi 297, 299, ya ce wa ajma'a fuqaha'u Baghdad ayyamal Muqtadir. Malaman fiqhu sun yi ijma'i a kwanakin da sarki al-Muqtadir yake shugabanci ala qatl Hallaj, akan kashi Hallaj, wa salbihi, da kuma tsire shi, li da'awahul ilahiyya, saboda yayi da awaice shi Allah ne, wal qawl bil hulul, da kuma maganan cewa da Allah da bawa suna haɗewa a zama ɗaya. Walam yaqbalu tawbatahu, ko da ya tuba malamai ba su yadda sun karɓi tubar Hallaju ba. Wa kadhalika hakamu, haka nan ma suka yi hukunci fi ibn Abil al-Garaqi, wa kana ala nahwi madhhabil Hallaj, shi ma yana kan irin mazhabar da Hallaji yake kai. Suka haɗu suka ce da shi wannan Algaraqi ɗin da Hallaji dukkan su kafirai ne, arna ne, hukuncin su hukuncin kisa. Haka malaman wannan zamanin suka yi. Wa zakara al-Imam Ibn Kathir, Ibn Kasir ya faɗi hadha al-ijma' an ghairi wahidin min al-ulama wa annahum ajma'u, malamai sun haɗu ala qatlihi, cewa a kashe Hallaju, kuma Hallajun nan kafiran kafiri ne, arne ne, zindiki ne, ya fita ya bar addinin musulunci a kwadantu maganganun da yayi da kuma aikin da yayi na kafirta da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Wannan shine abin da malam ya faɗa. Abin mamaki, magana cewa Hallaju arne ne, magana ce kun ga da malam ya kawo, ce Alqadi ya faɗe ta cikin Ashifa. Kuma Ashifan nan ana karanta ta a nan ƙasan saboda girman ta da matsayinta. An kai lokacin da yara ko haifarsu aka yi a nan ƙasan ana samu su suna Ashafa. Ba ka aka yi ba? Eh? Mace ma shafa ko? Ana yi. Eh? To shine malam yake wannan magana. Kama tare da haka ko wanda suke ganin kamar yadda za ku gani a karatu cewa malamai fa ne, malam Alqadi ya ce wa ajma'a fuqaha Baghdad ayyam al-muqtadiri ala qatl al-Hallaj wa salbihi li da'awahu al-ilahiyya. Saboda yayi da'awar cewa shi Allah ne, malamai suka ce wannan Hallajun arne ne, ku kashe shi kawai. Eh? Dan dala mu ma ba akwai su ba yanzu. Sai kuma sun gama cewa kowa Allah ne, sai kuna rigima da su, sai wani ya ce shi bai san ana rikici da musulmi da wa. Eh, in ka ce mai hujjarsa, sai ce wai ai din mai la ilaha illallah, ga wani ya gama cewa la ilaha illallah kuma ya ce maka shi Allah ne. Ya za a yi? Wannan yana cikin ruɗin da wasu suka shiga. To babi na kafirci ba a rufe ƙofar duka kuma ba a buɗe ta duka. Dole a yadda akwai wanda zai yi aiki ko maganar da za su kai haddinsa shine kafirci. Wannan maganar da Ibnu Kasir ya kawo, ya hikaito maganar ijma'i cewa ba mutum ɗaya ba akan cewa Hallaju kafiri ne, arne ne, ya zo cikin Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir, juz'i na 11, shafi 149. Wa qad addahu Sulami, amma Sulami ya ƙirga Hallaju min a'immati sufiyya, wa dhakarahu, ya ƙirga shi dimna tabaqat ath-thalitha min tabaqatihi, yana cikin ɗabaka na uku. Na so ga wannan littafin na Malam Sharif Saleh da ya rubuta, lallai ya kawo malamai guda uku ya sa cewa suna cikin gulatu sufiya, daga ciki akwai Hallaju. A daidai lokacin da hatta fidiya da tafsir na Shehu Ibrahim a cikin Suratul Najmi, in ban manta ba, ya kawo maganan Hallaju da wata kissa doguwa cewa annabawa ma sun taɓa taruwa akan Hallajin nan a can wani guri. A Shekul Kabiru shine Ibn al-Arabi, shi ya ga wannan taron game yadda shi yake faɗa. To sai yake cewa wa zakar anna jama'atan radduhu, ya ambaci cewa wata jama'a sun yi raddin sa, ma'ana sun ƙi karɓarsa, wa nafauhu, sun kore, wa nafau, sun kore an takuna lahu qadaman fi tasawuf, cewa a ce yana da wato wani gabaci a cikin sufanci. Wa jama'atan, wata jama'a kuma qabiluhu, sun karɓe su, wa sahahu, sun inganta mazhabahu, mazhabarsa, wa asnau alaihi, suka kuma yabo gare shi. To yanzu idan Hallaji yana, Sheikh Sharif Saleh yana ganin Hallaji yana cikin gudatu, amma Ibrahim Yas yana ganin cewa Hallaji yana cikin mutanen kirki, magana wa za a ɗauka? Diwaninsa na faɗa muku, na so in ɗauko shi. Akwai ba inda yake faɗa cewa kafartu bi dinillahi wal kufr wajibun. Yace na kafirta da addinin Allah, kuma kafirta da addinin Allah wajibi ne. Haka shi Hallaji yake faɗa. Sai suka zo suka yi tawili, suka ce a'a, nan kafartu abin da yake nufi wai a lugar Larabci yake nufi wai attagabiya, wai na rufe addinin Allah, kuma wai rufe addinin Allah wajibi ne. To ya za a yi ka rufe addini kamar ya? Eh, haka ya faɗa lafazi da lafazi, ya ce kafartu bi dinillahi, sai ya ce wal kufur wajibun, na kafirta da addinin Allah, kuma kafirta da addinin Allah, sai ya ce ainihin wato wajibi ne. Sai ya ce summa aka zo yadhkuru, summa aka sannan sai ya fara yadhkuru aqwalahu, yana ambatan maganganun Hallaji, wa yanqulu, yana naƙalto ta bil asanidi, da isnadi, yana naƙalto a hawalahu, halayen Hallaju, wa karamatihi, da karamominsa, mushiran bidalika ila qabulihi, wanda yake nuna maka shi Sulami cewa ya karɓi Hallaju a matsayin mutumin kirki. Wannan in ka zo Tabaqatus Sufiya da Sulami, Shafi 307 da shafi 311. Kaga shi As-Sulami a lokacin da malamai suka ci Hallaji zindiki ne, kafiri ne, arne ne, to shi sai zo yana yaban shi a matsayin mutumin kirki ne. To shine sai ya ce wa binaha qawli Sulami wa madhhabihi, kwatankwacin maganar Sulami da manhabarsa fil Hallaji, zahaba Sha'arani, al-Imam Sha'arani haka ya tafi, wa ghayruhu da waninsa, wa naqalu an ba'adi, suka naƙalto daga sashen man asna alal Hallaji, wa'inda suka yabo akan Hallaji, qaulahu, zancansa, ta innahu lam yara ma yujibu qatlahu, cewa shi bai ga abin da zai ci ya wajabta ba a kashe Hallaju. Wa aka zo suka fara ya tarhamuna alaihi, suna cewa Allah ya ji kan Hallaju, wa yataraddawna anhu, suna neman masa yadda. In an kira Hallaju ma sai ya ce radiyallahu ta'ala anhu. A daidai lokacin da mai Alƙadi Iyad ya ce malaman fiqhu a Bagada da lokacin Al-Muqtadir sun haɗu sun ce a kashe Hallaju, arne ne. Wa yubaliguna, suna yin mubalaga su wuce gona da iri, fi addi karamatihi, wajen ƙirga karamomin Hallaju, wa ahwalihi, da halayensa alkhabisa wacce take mai muni, wa aqwalihi almunharifa, da maganganunsa waɗanda suke karkatattu. Wa dhakaru, suka ambata an al-Qushairi annahu ashara ila tarkizihi, ya taz ila wato tazkiyatihi, zuwa ga tsarkake shi, wa qabulihi, da karɓarsa, talmihan, dan ya nuna cewa wato abu ne mai kyau mai daɗi, haisu, ta yadda zakara ya ambata, min aqwalihi, daga cikin maganganunsa, mustashidan biha, yana mai kafa hujja da ita, fil fasli, a cikin fasali, alladhi aqadahu li bayan aqaid as-sufiyya, wanda ya kulla shi saboda bayani akan aqidar sufaye, wa annaha min aqaid ahli sunnati wal jama'a, cewa wai aqidun sufaye lallai suna daga cikin aqidun ahli sunnati wal jama'a, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Kwanan nan ai kaga rigima ta balle tsakanin su da ƴan Kadiriya da ƴan Tijaniya, ana tawa ana rigingimu, kowa yana ta ƙoƙarin sai ya kambama shehunsa, sai ya girmama shehinsa sama da ka'ida kaza, wannan ya ce shehinsa kaza, wannan ya ce shehinsa kaza. Haka ake yi. Muna cin karo da wa'annan ainihin wato abubuwa nan. Yanzu kun ga wannan jiya, duk da ban sani ba, na so in zo da rediyo amma na manta, amma
Babu bambanci, a kula da kyau jama'a, ba bambanci da waliyan Allah da manzon Allah da Allah abu ɗaya ne.
Kun ji abin da wannan ke faɗa? Ba bambanci tsakanin Allah da waliyan Allah da Allah da manzan Allah, abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Eh, yasa muka ce muku an yaudari mutane a Najeriya. Ɗariƙunan da suka tashi zuwa sai suka ce farkon ta istighfari da hailala da salatin Annabi. To ƙarƙashin salatin Annabi ne za a kaji kullum ba su da wata magana ta baki a zahirinta sai ƙoƙarin nuna maka san Annabi. Amma fa akan kai fagen da wani zai rabu da sunan san Annabi, kaji ya samu matsayin da ko Annabi bai da shi. Eh, yanzu mun sha faɗa nan magana da shi Ibrahim ya faɗa cewa tarani muridan la muradan wa innani, za a ganni gobe alkiyama ina kan kujera, ni kowa ke nema a gurina, ni ba na neman komai a gurin kowa. Sai ya ce wa innani, ni Shehu Ibrahim, liyal mulku wat tasrifu, ni nake da mallakan mai za a gobe alkiyama da sarrafa abin da za a alkiyama. Sai ya ce kuma ya samu wannan matsayin ne bil Mustafa al ma'awa, wai saboda san Annabi ya samu wannan matsayin. Da Allah, mallaka kiyama da me za a kiyama yana hannun Allah ko yana hannun Annabi? Eh, ba shi ba ne dalilin da yasa kace karanta Fatiha kake cewa maliki yawmiddin. To sai ce wa innani, ni Shehu Ibrahim, liyal mulku. Kaga kawo aljar wal majrur ga ɗalibin lugar Larabci Yana nuna maka yadda Allah ya keɓanta da shi, to shi kaɗai shi ma ke da wannan. Liyal mulku, ni ke da mulkin me za a yi gobe alƙiyama, wa tasrifu, da sarrafa ma kai abin da za a sai ce, amma kuma fa ya samu wannan matsayin ne bil Mustafa al-ma'afa, wai saboda annabi da san annabi ya samu wannan matsayin. To tambaya, annabi na da wannan matsayin?
Bai da shi.
Allah ne ya faɗa a Qur'ani cewa rafi'ud darajati dhul arshi, sai ya ce yulqir ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyundira yawmat talaq yawmahum barizu. Sai ya ce la yakhfa ala Allah minhum shay. A ranar ne ai Allah zai tambaya ce limanil mulku yawma. Dala idan Allah yayi magana lokacin da zai annabi yana nan ko bai nan? Dala akwai wanda zai amsa? Ba wanda zai amsawa sama da ƙasa. Sai dai zati zai amsawa zati. Ya ce lillahi alwahid alqahar. To tun da kaga ko idan Allah ya tambaya ya ce limanil mulku yawma, ba wanda zai yi magana, Allah shi ke da amsa ya ce lillahi alwahid alqahar. Kuma lokacin da Allah zai wannan tambayar duka babu wanda bai nan. To annabi bai samu wannan matsayin ba, amma in ya samu. Tunda ya ce wa innani, ni Shehu Ibrahim Inyas, liyal mulku. A bari mu gani in ya tsaya shi kenan. Liyal mulku, ni nake da mulkin me za a yi, wa tasrifu, da sarrafa abin da za a yi gobe alkiyama. To a irin wannan ne yanzu kaga Allah ne ya faɗa ƙarara a Qur'ani zai tambaya ce limanil mulku yawma, kaga ba wanda zai amsa ko? Sai Allah zai amsa. To tunda ka saka sunan annaba a ciki, yanzu nan sai su juyar da magana, sai baka kuma kai makiyin annaba ne. Haka suke. In ka ce baka yadda ba wannan matsayin da Shehu Ibrahim in ya ce ya samu gobe alkiyama saboda san annabi ne, kace to ko annabi ba wannan ba matsayinsa ba ne, yanzu nan sai su juya sai ce kuma ka zagi annabi. Ba haka suke mana ba? Haka suke yi. To shine na faɗa muku, haka suke yi su jujjuya al'amura. Wa qallabu lakal umura, haka suke yi. To bari ku ci gaba da jin shi.
Suke amanne suke, ba abin da ya raba waliyin Allah da manzon Allah, ba abin da ya raba manzon Allah da Allah. Duk abin da ya raba waliyin Allah da manzon Allah Amma su ba su rabu ba.
A kakka damu.
Waliyin nan yana nan amanne da manzon Allah, manzon Allah yana nan manne da Allah, Allah yana nan da
Wandi manzon Allah yana mannadawa wali da Allah da annabi da waliyai haka kaga ma har yana haɗa hannun shi dan ka gane yanzu kaman ka matsa wannan ya matso a shige cikin juna. To haka aka haɗe. Mu kuma cewa maka Allah yana da haƙƙin bauta, annabi yana da haƙƙin biyayya. Ko wannan yasa wani ya ce yana zaune ya ce insha Allah wa shi'ita, ya kawo adafi wanda zai ba da ma'anan musharaka, ya ce wa annabi in Allah ya so, in ka so. Annabi ya ce masa insha Allah wa hadi. Ya ce masa yanzu a ja'altani lillahi niddan, so kake ka sanya ni in zama kishiya ga Allah, haka kake so? To irin wannan na manta ne da na zo da rediyo da ƙaran da zai fitowa. Sun zo kwanan nan suna ta rigima tsakanin su, wannan ya ɗago waliyin shi ya ce shi yafi, wannan ma ya ɗago ya ce shi yafi, wannan ma ya ɗago ya ce shi yafi. Yanzu bari ka ji wannan. Yanzu bari ka ji wannan.
Sorry, Kadirawa. Bakadiriya da
A'a, ai ku da kuke da su ne da ana ji su ko malam Bunu sai ba naku ku yana fita.
Tana faɗan haka sai gari da ya tura bulbulo da ruwa. Sai mutum janiya ta zo.
Wai gasa ce tsakanin yan Tijjaniya da Baƙadiriya, ya Ƙadiriya. Wai ya Ƙadiriya ta je za ta ɗibi ruwa a rijiya, tana kiran sunan shi Abdulkadir, ta yi tawassuli da shi, Allah ya kawo ruwa, sai ga ruwa ya cika rijiya bayan da ba ruwa. Ita ce maganar da yake, amma sunan na san suna ne.
Shehu Ahmad Tijjani. Subhanallah. Kana faɗan haka sai ga ruwa ya iya bulbulo. Wancan ta ce Shehu Tijjani ya bulbulo.
Ranta ya ɓaci, za ta bi gida, babu ruwa ko ɗigo ko na magani. Tana zuwa gida sai ta ga kwanuka a cike da ruwa.
To kun gani, sai yake faɗa, ita wannan da ta ce Shehu Abdulkadir Jilani ruwa ya cika rijiya, to ita kuma ita Tijjaniya da ta kira Shehu Tijjani sai ba a ga ruwa ba, ranta ya ɓaci. Wai maimakon ita wannan tun da karamarta rijiya ba ruwa ta kira ruwa, rijiya ta cika da ruwa. Ita kuma wannan karamarta ba ma sai ta ɗibi ruwan ba, ko da ta koma gida da kwanuka da ina duk inda ya kamata ta ɗibi ruwa ta zuba, amma cika su da ruwan. Wato don a nuna maka cewa karama Shehu Tijjani, ita wannan rijiyar ya kawo ayyan da hanyar da aiki sai ta ɗiba ta tafi gida ko? To ita wannan saboda ta kira sunan Shehu Tijjani, to ta fi ƙarfin ta ma ɗibi ruwan, sai ta ko da ta je gida ko ina an riga an cika kwanukan da ruwa saboda tsabar karama. Idan Allah alga ta malam lokaci bai wuce ba, a zauna ana karanta mutane irin wannan tatsuniya. A karanta mutane Allah ya ce, annabi ya ce, ku ta karanta mutane tatsuniya. Eh, mu kullum muna ƙoƙari a nuna mutane Allah da annabi, ko kuna ƙoƙarin sai kun nuna mutane wasu tsofaffi saboda Allah ba. Eh, to shine matafi cikin littafi, kaga ar-risalatul qushayriyya, shafi na 38. Wa tarjama lahu al-Yafi'i, al-Imam al-Yafi'i yayi tarjama sa tarjamatan muwassa'a, tarjama wacce aka yalwata ta. Wa yaz'umu, yana faɗa cewa annan nasa qad ikhtalafu fi amrihi, mutane sun yi saɓani akan al'amarin Hallaju. Faminhum man balaga fi ta'zimihi, a cikin su akwai wanda ya kai makura gurin girmama shiwa Hallaju. Wa minhum, daga cikin su man balaga fi takfirihi, akwai wanda ya kai makura gurin kafirta shi. Sun mai kulu, sai yake cewa wal muhaqqiquna, amma masu tahqiqi, i'tadaru anhu, sun ba Hallaji uzuri, wa ajabu, suka ba da amsa, amma sadara anhu bit ta'wilatin, akan abin da ya faru a kansa ta hanyar tawiloli, ce abu kaza da ya faɗa yana iya ɗaukan fuska kaza, abu kaza. Kamar yadda na ce muku, yana da diwani, ya faɗa ya ce kafartu bi dinillahi wal kufru wajibun, ya kafirta da addinin Allah, kafirce ma addinin Allah wajibi ne. Sai wasu suka ce to wannan maganar da ya faɗa tana da tawili, ai abin da yake nufi wai ya rufe addinin Allah, kuma rufe addinin Allah wajibi ne. Wa minhum, daga cikin su akwai al-qutubu ustadul arifina wal akabir alladhi khad'at liqadamihi riqabu kulli waliyin min badin wa hadirin. Akwai wato ustadul arifina wal akabir alladhi, da kuma manya waɗanda khada'at liqadamihi riqabu kulli wali, wanda wato wuyan, wato afassa ta taka wuyan kowane wali, min badi waliyin da yake mutumin da ba na gari ba, na ƙauye, wa hadirin da ba wato ko kuma ya zamanto wanda ke nan da wanda baya nan. Badin sai ya zamanto da ma'anar wanda ya halaka ya mutu. Sai ya ce ash-shaykhu sharifu al-hasibun nasibu Muhyiddin Abdulqadir Jilani, ko ka gani? Wa minhum, daga cikin su sai suka ce akwai ustadul arifin wal akabir alladhi kada liqadamihi riqab kulli wali min badin wa hadirin, ash-shaykh sharif al-hasib an-nasib Muhyiddin Abdul Qadir al-Jilani wa shaykh al-kabir العارف بالله الشهير إمام الطريقة ولسان الحقيقة الشيخ شهاب الدين السهروردي والإمام الرفيع المقام حجة الإسلام أبو حامد محمد الغزالي وغيرهم ممن يطول ذكرهم. Malam ya ce da wasansu wanda in ka ce za ka kawo su, bal wa hum ya'tadiru bal wa yata'azzaru hasruhum. Kai malam ya ce zai ma yawan hala ka ce za ka iyakance su cikin waɗanda aka ce sun ba da amsa. Amma maganan gaskiya, duk abin da ake jingina wa Shehu Abdul Qadir Jilani, wannan duk karamomin ƙarya ne.
Ina da su a nan gurin. Wasu karamomin ma shi Malam Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa, kafin ya rasu shi yake faɗa karamomin shi Abdul Qadir Jilani. Wala da na sabu na saba da ta zo da na zai da rediyo. Wani abin in aka kunna, wallahi za ka yi mamaki, wai an taɓa faɗarsa a ƙasar nan? Eh? Kuma an yi a waƙe, duk da an yi a ce maka in idan ka tashi kai Katsina. Eh? Ko? Zaman Bagadaza ba ya hana ya ganka ya ji ka ko aina. Shi Abdulkadiri, in ka tashi kana kai daga Kano kai Katsina ko ka buga kaina, to shi Abdulkadir Jilani yana Bagadaza yana ganin ka. Har a ce maka ba dan kunyar sarkinsa ba, da ya ɗauko aljanna ya tasauta gaba, eh, a shige ta a nan ba fargaba don girman Abdulkadiri. Ba dan shi Abdulkadir yana jan Allah ba, kunyan Allah ba, wallahi da ya ɗauko aljanna ya ajiye, ya buɗe, ya ce ko ya shiga. Duk waɗannan waƙe-waƙen a nan ƙasar an yi su ba, amma wasu ba san yadda aka yi ba. Shi yasa kullum muke faɗa, yan izalar nan na farko da kuke gani, wahalar da suka sha ta nuna ne. Wanda suka zo daga baya ba su san wahalar da aka sha ba. Ku duba Ƙala Rawi, duk yadda yake da wasa da barkwanci a wa'azi, amma a wannan lokacin saboda yana caccaka bidoyinsu, an ɗaure shi ya fi so 40. Ya sha ɗauri da kake gani a haka. Ya kuma wanda ya fito ya ce zai gaba da gaba da su. Ke yasa ai Malam Bakar Goma ba ƙaramin wahala ya sha. Eh, ba ƙaramin wahala malam ya sha. To ka gani, wannan ya zo cikin Mir'atul Jinan wa Ibratul Yaqadan lil Yafi'i, juz'i na 2, shafi na 255 da shafi na 253. To shine sai malam yake cewa hada huwa al manhaj al mutasawwifa, wannan shine hanyar wanda suka yi da'awar sufanci, alar ragmi, tare da kai su min ijma'i ulama wal fuqaha'i, tare da malaman fiqh da malamai sun ijma'i ala kufril Hallaj wa qatlihi, cewa Hallajun nan kafiri ne, arne ne, a kashe shi. Wa ala ragami min naqlihim, tare da kuma malamai sun naqalto namuzaji adidatin, wato bambance bambance da yawa, min kufriyatihi alqawliyya, na maganganun da Hallaji yayi na kafirci, wal fi'liyya, da kuma na mai na aiki, fa innahum yatarahamuna alaihi. Amma tare da haka sai ce Allah ji kan Hallaji. Eh, wa lisanu halihim, lisan halin su, yal'anu man ashamahum, wato yana tsine ma duk wanda ya taimaka wa afta, ya bada fatawa, wa sharaka fi qatl imamihim, ya yi musharaka wajen kashe imamansu, fil kufr wa zandaka, a kafirci da zindiƙanci. Yanzu a nan ƙasar kowa ya gani, ba a ɓoye aka yi ba, a bayyana aka yi. Abdul Jabbar ya je ɗauko maganganu yana yi, asali cin yana yi kan malamai. Allah ya jarrabe shi ya koma kan sahabban Annabi. Manufarsa yana ganin ba zai taɓa yi waye addini ba hankalinsa ya kwanta sai ya rushe sahabbai. Wannan ya sa ma cikin maganganunsa ya ce ƙarya ne, ba wani mutum Anas, ba a taɓa yin shi ba ma. Tare da cewa kuma galibin hadisan da suke da alaƙa da sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu hadisan Anas ne ya rawaito su. Tare da in ka karanta littattafan mahaifinsa za ka samu ɗauke suke da maganganu cewa akan Anas ɗan Maliku, amma ya ce ƙarya ne, ba wani mutum. Har sai da ta kai yana faɗa cewa a karatun shi da binciken shi ya gane 75 na gaskiya yana hannun 'yan Shi'a. Sai ya zamanto uban shi ba a Shi'a ya mutu ba, amma kuma fa gaskiya 75 ta ƙwace mai. Kuma kai ka san duk wanda ya tafi lahira, in dai Allah a'uzi ya kai mutum aljanna, ba kowanne Allah ya ce wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara sai asallahu an yatuba alaihim. Yaushe ne Allah zai yafe musu?
Dole sai an ɗauki ƙa'idar innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Dalla waye zai je wa Allah lahira da kaso 25 na aikin ɓanna? Kaso 25 ne aikin ƙware, kaso 75 na aikin ɓanna, ka yi tsammanin zai tsira? Eh, to sai ya ce ya gano wannan karatun. Ko da babansa ya bar duniya, ya mutu a aƙidar da abin da yake na gaskiya tattare da ita bai wuce 25 ba, 75 ɓata ne. Haka ya faɗa. Ban ci ya ce baban shi ba, amma lisanul hal ɗin shi haka ya faɗa, kowa ya ji firar a BBC. To sai ya zo ya fara kan sahabbai. Manufarsa daga kan malaman hadisi zuwa sahabbai, yaya za a yi yayi abin da sai an daina ganin duk wani sahabi da wani malamin hadisi da yawa addinin musulunci hidima da kima. To sai ya zo ya ja hadisi, ya faɗi wata kalma mafi muni waɗanda suka kaman kusan shekara ɗaya. Akwai program da muka taɓa ya Ƙibla FM, na ritsa wani a cikinsu, na ce to ga maganar da ya faɗa. Sai ya ce waɗannan malaman da sahabban su suka faɗa wa annabi, korewa yake. Eh, tare da kuma baban shi fa da ya haife shi, Sahihi Muslim ɗin nan, littattafan nan ya karantar da su, an ɗauka a murya fasarar shi, kai hatta wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya, fasarar da ya hadisan ta saba da fasarar da shi ya yi ya musu. Sai ya ce wata mata ta zo wajen manzon Allah. Duk malaman duniya babu wanda ya taɓa tunanin wannan akan annabi. Bal ma hasali abin da hadisin yake nunawa tawadu'un annabi da yadda annabi yake da sauƙin mu'amala, kowa yana ba shi haƙƙinsa. Cewa ta zo wajen manzon Allah, akwai ruwa yadda suka ce wa fi aqliha shay'un, matar tana da matsalar taɓin hankali. Ta zo ta ce, ya Rasulullahi, ina da buƙatar, ina so zan ganka, ga sahabbai nan. Sai manzon Allah kamar nan nan bakin masallaci ga titi ya raba, sai ka tsallaka can, sai ka tattauna da mace, ka ji me ya kawo ta, sai ka dawo. Wannan mutumin ya zo ya ɗauki hadisan nan ya fassara shi, ya ce wannan cewa inna li ilaika hajja ɗin da ta ce na zo ina da buƙatar ka, sai fassara sai ce buƙata ce ta ɗa namiji. Kuma ya ce da annabi yake ɓanta da matan saduwa ya da ita. Haka bai faɗa ba, dan ya ce ya biya mata buƙata irin ta ɗa namiji, haka ya faɗa. Eh, mace a ce ta zo wajen annabi ta aridu alaihi, sai fassara sai ce ta zo tana wa annabi kwarkwasa. Haka ya dinga yi. Aka zo ana neman shi a yi muƙabala da shi, ya ƙi yadda. Ya zo ya ta cika baki. Eh, wannan fa na faɗa muku ɗaya daga ciki ne, maganganun hayan suna nan. In ba ya zama dole ka sa su ba ka sake maimaita su, ba su dawa. Amma ku duba ku gani, aka zo aka zauna aka yi muƙabala. Dan Allah, muƙabalan nan da aka yi, da aka gama, ba a sa wa duniya kowa ya ga abin da aka yi ba? Eh, kowa ya ga labarin da aka yi. Eh, to dama in baka saba da muƙabala ba, ka ɗauka an zo muƙabala za a baka dama ne kai ta bayani sai sanda ka gama. Ai ba a tattauna matsalar karatu haka. Akwai ƙa'ida, maudu'i da topic. To kuma musamman maganar da ka faɗa, ka ce wane ya ruwaito ya ce wa annabi kaza a littafi, ga nambar hadisi. Yanzu an zo an ce buɗe littafin karanto inda aka faɗa, babu. In kana zaune, na zo na ce Malam Nura ya ce maka kaza, ya ce maka kaza. Sai aka zo kai Malam Nura ka ce ma Malam Shaibu kaza, sai aka samu bai ce ba. Dan Allah waye ya faɗa? Kana zaune a ƙofar gida, sai wani ya zo ya same ka ya ce wane ya zazzagi babanka, ga ma kalmomin da ya amfani da su. Sai wanan ya zo, wane ka faɗa? Sai aka bincika bai faɗa ba. Yanzu wancan na farkon shi ya yi zagin ko wannan da ya kawo magana? Wanda ya kawo magana. To tun da an zo ka ce malaman nan sun faɗa, an faɗa wa annabi maganan nan, an zo an ce a buɗo littafi a karanto inda aka faɗi maganan nan babu. Malaman ne suka faɗa wa annabi magana ko shi?
Amma tare da haka, saboda ƙin Allah dala, an samu wasu daga cikin sufaye a ƙasar nan da suka ce zalunta saka, ko ba samu ba? Har yanzu suna kai cewa zalunta sa aka yi, siyasa ne, an yi wane ne, wane ne, wane ne. Haka suke faɗa, haka suka faɗa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. To shine sai ya ce wal yafi'iyu, shi wannan yafi'i, yaz'um anna ba'dan nasi, yana faɗa cewa wasu sashen mutane qad balagu fi takfirihi, sun kai makura gurin kafarta shi, ma ilmihi, tare da ilimin sa, bi annal ulama'a wal fuqaha'a, malamai da malaman fiqh, humul ladina hakamu alaihi dalika al hukm, su suka yi masa wannan hukunci. Thumma yasifu man itadara, sannan yana siffanta duk mutumin da ya kawo ya ba da uzuri an hada zindiki, da wannan zindiƙin, bi annahum min ahli tahqiqi, sai ce wai yana daga cikin malamai masu tahqiqi. Ma'ana malamai ma abuta ilimi da duniyar ilimi ta shaida da iliminsu da tsoron Allahnsu da nagartarsu, bayan sun ce Hallaju kafiri ne, sai ga wannan mutumin, duk kuma wani malami da ya zo ya ce a'a, maganan Hallaju tana da tawili, sai kuma ya ce to yana cikin malamai masu tahqiqi. Wa yubaligu, yana kai makura, fi wasfihim, wajen siffanta malaman, wa madhihim, da yabansu, wa yaglu, kai yakan ma wuce gona da iri, fi manzilatihim wa makanatihim, wajen faɗin matsayinsu da darajarsu. Wa yuhawwilu, yana tsoratarwa, min halihim, ya faɗa maka halin su, wa fadlihim, da falalarsu. Muhawilan, yana mai ƙoƙari, bidalika, da wannan, addifa an hadha zindiqil kafiril malik, sai ya kariya ga wannan zindiƙin kafiri wanda ya fita daga addinin musulunci. Wa qad tarjama lahu min ulama'i shi'a, malaman shi'a sun yi tarjaman sa kaman al-Khunsari, wa dakar i'tizal al-Ghazali an aqwalihi, ya ambaci cewa al-Imam al-Ghazali da ya zo ya ba da uzuri akan ta. Sun qala, sai ce min jumlatil mu'tadirina, daga cikin jumlar wayanda suka kawo uzuri, an hafawatihi al-batila, dangane da fadawa rami babba na banna da min ulama'i ta'ifa, daga cikin malaman wannan ta'ifa, ya'ani ash-shi'a, sai ce huwa ainihin wato al-khawajatu Nasirul Milla wad-din at-Tusi, haisu qala, inda ya ce inna murad al-Hallaj bi qawlihi, Hallaj da ya faɗa ya ce ana al-haqu, ya ce raf'ul inniyati duna al-ithnaniyati. Wannan magana ce da suke faɗatta, shine alladhi yulgil fariqa bainal abdi wal ma'bud, wanda yake yin watsi da bambanci tsakanin bawa da abun bauta. Sun madakara, sannan ya ambaci annurullahi Tustari ash-shi'i sahibu kitabin Majalis al-mu'minina qawluhu, magana sa, inna hadha ar-rajula, wannan mutumin, lamma kana min ash-shi'ati al-imamiyya, yayin da ya zamanto daga cikin yan shi'a imamiyya, wa kana yaɗu an-nas ila nusr baiti wa yubashshiruhum, yana musu bishara, bil farji, cewa za su samu mafita, wa khuruj sahib min ardi wato taliqana amma qaribin, ma'ana yana musu magana cewa mahadi zai fito nan gaba ba da daɗewa ba daga ƙasar taliqana. Wa yasrifu an wujuhal ammati, yana karkata tattare da shi. An gane? Inda mai mulki wani lokacin zaka kawo mai matsala, ko uwa kuɗi uban kuɗi, maganin ka zai. Eh, ba ruwan shi da wai ciki da kuka fito. Zaka kawo mai matsala, to maganin ka ne. To da aka ga ba a cika maganar matsalar da ta faru ba a gwamnatin Banul Abbas. To wannan yana ciki. To kaga yana musu bishara da cewa an kusa samun mafita, mahadi na zuwa, wanda kwanan nan an samu wani shaki a garin nan, cikin satin nan ya bayyana ya ce shine mahadi. Kuma abin bakin ciki, sai ya rasa ta inda zai bulla sai a Kaduna. Har da turanci mahadin yana ji. Wallahi malam, ya ɓata rai, ya tara yan jaridu, ya tumama kansa carbi, ya ce shine mahadi. Wallahi malam, shi yasa daga cikin matsalar mu malam a ƙasar nan, sai ana cikin wani abu wanda shi ya kamata ya zamanto matsalar kowa da kowa, sai mu je a ɗauko wani abu, sai kaga kuma an saki wannan mai muhimmanci, an koma kan wa? Kan wanda bai da muhimmanci.
Yanzu ku kalli kwanan nan rigimar da aka yi ta yi tsakanin wata mata da mijinta. Ko? Wai ta je ko ta kama shi ne ko menene? Eh to, kullum muna wa matan nan kashi ne. Ku daina ɗaukan wayan mazajen ku kuna duba. Ba sa jin magana. Eh? Abinda ba su gane ba. Yanzu ko kwanan nan wata kwana 2, ranar farko ta kira ni, ta faɗa min matsalolin mijinta su uku ne. Ba ki da matsalar ci, ba ki da matsalar sha, duka abubuwan da suke muhimmai a rayuwa mijinki yana yi. Yan abubuwa ƙanana na rayuwa tsakanin ke da abokan zamanki wanda kina iya haƙuri ba abin da zai faru, kin zo kin ɗauki kishi matsananci kin sa, ki za a zauna lafiya? Na ba ta shawara, gwargwadon abin da nake ganin zan iya yi. Washe gari ƙarfe 12 na dare ta wuce da rabi zuwa ƙarfe 1, na sake jin waya girin girin. Ina sake duba sai na ga ita ce, wai matsalar jiya ce. Na ce to yanzu ya za a yi? Eh, na ce mata da Allah barin tambaye ki, mijinki mutumin kirki ne ko mutumin banza? Sai ta ce mutumin kirki ne. Na ce tambaya ta biyu, tsakaninki da Allah, da alhasanatu da sayyi'atu nashi wanne suka fi yawa? Sai ta ce da dai alherinsa ya fi yawa, amma yanzu sharrinsa ya fi yawa. Sai na ce to tun da haka ne ka so auren ki dawo gidan. Dan duk mijin da kika gano yana da sayyi'atun da tafi yawa hasanatu, to me amfanin zama da shi? Na ce dawo. Na ce amma kuma ki sani, duk sanda kika wuce zaman gida kika dawo, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah sai ya jarrabe ki. Na ce yanzu kin ga can kina da ɗakin kanki a gidan, in kin dawo yanzu gidanku ba ɗakin da aka haɗe saboda ki, za a haɗa ki da ƙannanki ku dinga kwana tare. In an ɗauke wuta kina bakin ƙofa, wani in zai je fitsari sai ya taka miki kai kafin ya je dawo, wallahi. Ko ba haka ba ne? To ba sa jin magana. Na rantse muku da Allah, irin wannan case ɗin na waya, wasu sai an zo an yi alkawari da mu da matan da iyayensu, mijin ya yi complain. Wani bacci za akwai wacce fa aka zo aka faɗa min fa, mijin yana bacci, tamfurin ɗin wayar shi ta ɗauka ta sa hannun shi ya buɗe. Da ta tashi ta dinga gudu tana sauro sauro saboda kada wayar ta rufe, sai ta ga me take so ta gani a wayar. Daga gidansu ta tafi wani gida, ta tafi wani gida, tana mugun gudu, tana sauro sauro, tana ta bubuɗe wayar kada wayar ta sake shiga ki ta buɗe. Wata a zo a zauna a yi alƙawari a ce ta daina, ta ce ta bari. Ƙarfe 2 na dare, 3, in mijin ya abin nan, taimamaya ta ɗauki wayar ta shiga bayi ta kulle, tana so sai ta gani. To muna cikin wannan abin, ana maganan abubuwa sun faru. Abin da mata ba su gane ba, na faɗa musu daga cikinsu, na ce musu sau da yawa mazan ku suna samun matsala amma ba kwa iya gano matsalar daga ina ne. Na ce na rantse da Allah na gano adadi na maza da yawa da suka zama mutanen banza ba dan sun shirya ba su zama 'yan iska, sai mata ne suka mayar da su 'yan iska. Anya an gane abin da nake nufi? Abin da nake nufi yanzu, kamar shi wannan da ake magana kan shi, na farko ku duba ku gani, yana da ƙarancin shekaru. Na biyu, yana da kuɗi. Na rantse muku da girman Allah, mata ba sai ya neme su ba, wallahi sai sun neme shi. Kuma wallahi neman kakka ɗauka wai noma nema normal haka, ko da sihiri da bala'i da tsafe-tsafe, wallahi sai sun neme shi. Ni fa na yi case ɗin da na gano irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Wata in ta gwada kai da ita abin bai ba, sai ga ta koma neman sa'a ta hanyar wajen malaman tsubbu da bokaye. Kuma ba aure take so ba fa, ita kawai Allah ya jarrabe ta da kai, abin da take so kawai ta ƙulla alaƙa ta kwanciya da kai. Sai na ce to nawa ne yanzu naku mace tana zaune da namiji, ta ga mijinta ya fara wasu halaye marasa kyau, ta fara tunanin ta ina matsala ya shigo shi? Na ce da yawan mataki na rigima kuke ɗauka. Kuma na ce lokacin in matsalar tana da alaƙa da irin wancan abin, Rigima ku ba zai warware matsalar ba, sai dai ƙara lalata abubuwa. Eh, shine abin da ake saboda namiji in yana son abu, yadda yake bibiyar abu ya bambanta da yadda in mace tana son abu. Wata na rantsi da Allah, za ta iya shekara 10 sha wani abu tana son abu, bata haƙura da abun ba. Ana haka ko ba a yi? Ana yi. 40 ba ko? To kaga mu muna cikin wani abu a nan, ga maganar zubar da jinin mutane can, an kama wani, an yi kaza, an yi kaza. Maimakon wannan ya zamanto ita ce hadisatul yawmi, ranar da abin ya faru, wanda ya ga yadda abin ya faru, ka je ka gani, mutane tashi suka yi daga unguwanni mabambanta aka tafi gidan, wai an tafi kallo. Rigima ce alade tsakanin mata da wa, ku ƙyale su su ji da abin da ke gaban su. Kuma yanzu ita wacce ta fito take ganin tana da wani ta tona abin ta fuskar dai shari'a, wannan ba wani abu da zaka kama, domin ita shari'ar musulunci tana da nata mizanin na tabbatar da abu. A dokar Najeriya ma fa, mutum ne zai kashe mutum, ya kashe shi, amma sai a kai shi kotu, sai a ci ana zargin shi. Lala ba ka ake yi ba? Eh, kisa fa mutum zai ba kokonto ya yi kisan, an gani ya yi, shi ma ya ce a yi, amma a kai shi kotu sai a ce ana wa ana zargi. Ko ba ka ake a ƙasar nan ba? To sai ana cikin wani abu, sai wasu su je. Yanzu da ta ɗauko ta yi tonan sililin, ta faɗa abin da za ta faɗa, sai ta zama me? Sai ta samu me? Wannan shi zai sa matan su ce sun daina san shi. Eh, yanzu ba akwai ɗan Kaduna nan namu ba, wani da aka hukunta shi? Eh, wani wane ne, waye wane ne? Eh, yana nan, an ɗan garin nan ne wanda kwanaki ɗan uwan shi suka hukunta shi. Dan Allah, yanzu da ya zo yana iskancin a fili, tsakaninku da Allah, matan ke bin shi ko shi yake bin su? Wa ke biyo wani? Su suke biyo shi, ba shi yake bin su ba. Kuma abin da yake tutiya abu da shi kenan, abin da yake faɗa, ba shi yake kiransu ba, su suke wa. Eh? So dan Allah mu dinga ɗaukar matsalar da take ita ce matsala. Maganar hayaniyar aure da rigingimin aure, kowane gida da tashi matsala. Yadda Bahaushe, ku daina ɗauko mana ɗaiɗaikun matsalar ku, ku shagaltar da mu da ita. Dan Allah ku ban mu da matsalar da ita ce take damun al'ummar nan. Mu yanzu ba abin da ya fi damun mu. Maganar matsatsin rayuwa dama ka aje shi, wannan ba a magana. Yanzu ya ma za a yi al'ummar ta rayu ta hanyar ta zauna lafiya, a daina zubar da jininta da kame ta da ɗaure ta da waye. Bana ba shi ba ne ba mun da shugaban. To sai ana cikin wannan, sai ga wani ya je kawai ya ɗauko wata fitina, sai ga kawai gaba ɗaya wannan abin da ya kamata ya zama shine current issue, sai a bar shi, sai a koma wani abu wanda yake ba shi yake da muhimmanci ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shine sai malam yake cewa, a me yake cewa? A ai sai mun kai ƙarshe, malam Shaibu. Sai ya ce me? Ina muka tsaya ne? Eh, summa me? Wa yas a'a wal khuruj min ad-din liyaqtuluhu biha wa yasrifu wujuha al-ammati min mutaba'ati bani al-Abbas. Sai ya ce ittahamu, sai suka tuhumce shi bizandaka, da cewa zindiki ne, wal khuruj min ad-din, cewa ya fita daga addini, liyaqtuluhu bi hadhihi al-wasila, dan su kashe shi ta wannan hayan. Raudatul Jannat, mujalladi na 3, shafi na 107 da shafi na 108 da shafi na 100. Jami'an, yana mai tattarowa, fi difa'ihi, wajen bashi kariya, baina manhaj sufiyya, tsakanin manhajin sufaye, war rafida, da shi'a, li yu'akkida wahdatahum, dan ya ƙarfafa haduwar su. Fa yaqulu, yana cewa: wa qad natasaalu fi ma hukima al-Hallaj, za mu tambaye ka akan me aka yi mahallaj hukunci, wa qudiya alaihi bil qatl, akan me aka yi masa hukuncin kisa.
Sai ce inna amra hadhihi alqadiyya, al'amarin wannan matsalar qadiyatul Hallaj, qadiyal Hallaj ma'rufun, sananne ne, sirruha, sirrinta, wa ma kana sirruha khafiyan fi yawmin min al-ayyami, da abin da ya kasance sirrinta boyayye ne ko bai kasance boyayye ba cikin kwanaki daga cikin kwanaki. Sai ya ce laqad kana al-Hallaj, Hallaj ya kasance quwwatan jarifa, wato ƙarfi ne mai tunkuɗawa, kana markazan, ya kasance santa ce, lil jazzabiyya, ga ainihin wato fusgowa ta yadda la yudara, ba a kamanceceniya da shi. Yaltafu hawlahu nasu aina ma halla, duk inda ya sauka zaka ga mutane sun sauka. Wa yasiruna ma'ahu aina tahala, yana tafiya duk inda ya bi sai a bi shi. Wa kana ka kullu sufin, ya ce daidai yake da kowane sufi, yuhibbu alal bait, wanda yake son mutanen gidan manzon Allah, li'annahu kana yuhibbu rasulullahi, domin yana son annabi. Haka suke faɗa. Duk zindiƙanci da taɓargaza da mutum yi, sai ya gama sai ka ji kuma ya kira annabi, sai kuma ya jingine da shi. Sai ya ce li'annahu kana yuhibbu rasulullahi wa kana alul baiti id zaka, mutanen gidan annabi a wancan lokacin, yatmahuna fi an takuna ad-dawlatu lahum, suna kwaɗayin a ce daula ta kasance tattare da su. Wa ma kana banul Abbasi, banul Abbas su kuma ba su kasance mai yatma'innuna, za su samu natsuwa, ila shakhsiyatin ka shakhsiyatil Hallaj al-muhib, zuwa ga wani mutum kaman wato shi Hallaj wanda yake masoyi ne li alil baiti nasl rasulillahi, ga mutanen gidan manzon Allah. Wa ma dama al-Hallaj, matuƙar Hallaji ya kasance ku da ayatan, mai da'awa ne ga wannan ra'ayi, qawiyatan, kuma da'awar tana da ƙarfi, tasiru fi kulli makanin, tana tafiya kowane guri, wa tattajihu ila kulli badin, tana fuskanta kowane gari. To fa yajibu al-hifaza, ya wajaba tsarewa, ala amni daula, akan amincin daula, wata hasinin, da kuma kariya, listiqrari ha, dangane da tabbatar wata an yunakkala bil Hallaji, ta duk yadda za a yi an Hallaju azaba ta bankashi. Ba Allah ya ce menene? Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan waja'alna min nakalan, ita ce azaba ta bankashi. Wa kana maqtalul Hallaji dinan, cewa ma kana maqtalul Hallaji dinan qat, ya ce da ɗaya kashe Hallaju ba addini ba ne, wa inna ma kana siyasiyan bahasan, siyasa ce dan da Allah yanzu matsala Abdul Jabbar haka suke cewa ba. An kira fa mutum, an yi muƙabala a fili, ka ce ka da buɗe littafi faɗa ga inda maganar take, har lokaci ya ƙare kana cewa ba lokaci, minti 10. A to dama awa lokaci yake so a bashi. Ka kalli duk debate na duniya, ana yin shi ne da tsari na lokaci. Ko ka taba ganin debate in ba na mahaukata ba ne a zo kawai a ce to za mu baka awa 1 kai ta magana, sai ka gama ni ma zo in yi awa 1 ana magana? Wannan muƙabala ce? Ba muƙabala ba ce, surutu ne. To yadda ka ga haka Hallaju, kaga akwai wanda suka ce kashe shi ba addini ba ne, siyasa ne. A ciki ai kaga akwai waɗanda da yawa suke ganin cewa ai matsalar shi wannan wai siyasa ce. Kuma shi yasa zaka ga, ina rantse maka da Allah, idan Allah ya jarrabe ka da fitina ko ta ɗauri ko zuwa gidan yaro ko wani abu, in baka da alhaki ba abin da zai same ka. Ko ɗaure ka aka yi, Allah sai ya saka maka natsuwa. Shekul Islam bin Taimiyya da aka ɗaure shi a kurkuku, ai galibin rubuce-rubucen da ya ba a fili ya yi su ba, a kurkuku. Ya shi yasa ya ce in kun kashe ni in yi shahada, in kun kore ni in tafi doron ƙasa in yi siyaha in yaɗa addini. Ya ce in kuma kun ɗaure ni in yi kalwa don samu nazari, lokacin nazari. To sai gashi da tafiya ce tafiya, yanzu ba kwanaki kun da an ce ya rubuta wani littafi mai shafi 5,000 ma ko bala mu da sai ba haka aka yi ba, wasiƙa zuwa ga Chief Judge. A to littafi ne mana. Yanzu duk girman wannan littafin fa bai kai shafi 1,000 ba. To sai aka ce maka mutum ya rubuta wasiƙar da tafi wannan littafin su biyar. Wannan wace irin wasiƙa ce dan Allah?
Ba littafi ba, littattafai ne. Me? A ka daidai ka bincika. Yana bayanin yadda aka yi an zauna da wane, daga nan abu kara ya shigo. Sai ga shi duk abin da muka yi ta faɗa maka ce kwangila aka ɗauko. A wannan wasiƙar an faɗa ko ba faɗa ba? An faɗa, an faɗa. To shine sai malam ya ce sun mai ƙulu, sannan sai ya ce innal mantiqa sahih, mantiki sahihi, Allah yufti al-muhandis fi abahat al-atibba'i, kada injiniya ya ba da fatawa a ɓangaren likitoci. Sai ya ce wa min al-adalati, yana daga cikin adalci, Allah ya hukuma ala hadhihi al-qimam ash-shamikha, kada a hukunci ga waɗannan kinkima kinkiman malamai wanda girman su ya kai girman duwatsu. Sai ya ce Ibn al-Arabi, al-Hallaj, Ibn al-Faridi, man lam yablugh madahum, wanda bai kai matsayin su ba, aw yuqarifun, ko bai kai mai ma bai kusance su ba. Wa zakara an ahadi shuyukhihi, ya ambata ɗaya daga cikin malaman sa, lamma qila lahu, yayin da aka ce masa inna fulanan, lalle wane, ya ta'anu fi Ibn Arabi, yana sukan Ibn Arabi, annahu qala, ya ce, annahu qala, ya ce kaza kaza. Sai ce wa hal min haqqil khanafisi, shin yana daga cikin haƙƙin ƙananan ƙwari an ta hukuma ala a'malil usuli, ta hukunci akan aikin zakoki? Kuma a ƙwari hasharat irin waɗannan an kunna fitila suke zuwa, su ne hasharat. Sai ce ai bai daga cikin aikin ƙananan ƙwari su hukunci akan aikin zakoki. Sun mastamarra doktor Sufi bi hadha al-uslub. Sannan sai wannan doktorin ya ci gaba da tafiya da wannan uslubin ar-rakhis, mai sauƙi. Yace uslub hanya ce ta wanda man a'ayatul adillatu damiga, wanda dalilai masu fasa kwanya suka gajiyar da shi, wan nususus sadi'a, da nassoshi masu haske, fi difa'ihi, wajen kariyarsa, an a'immatul kufri waz zandaqa, akan a'imma na kafirci da zindiƙai, mu'azziman iyahum, yana mai girmama su, wa ta'inan, yana mai suka, fi fuqaha ahli sunnati wal jama'a, a wajen malaman fiqhu na ahli sunnati wal jama'a, wa ulama'ihim wa qudatihim, da malaman su da rahimahumullahu, lidabbihim, saboda kariyar su, an dinillahi, dangane da addinin Allah, fi mawqifihim min hallajil kufri, min hallaji al-kufr war rabbi, wajen matsayinsa akan hallaji na kafirci da rafidanci, wa gairihi, da wannan sama da mawaqifi na matsayoyi. Sai ya ce kai fal hasilu, tabbataccen abu, annal hallaji shi'iyyu, hallaju dan shi'a ne, wa galim, sannan dan shi'a ma mai gulu, fi tashayyu'ihi, wannan shi'ancin sa, bai shahadatul ulama'i shi'ati anfusihim, da shaidan malaman shi'a. Sai ya ce wal garibu, abun mamaki, annahu ala ragmi, akan wato qimin nassi shi'ati ala tashwi'ihi wa di'aihi, akan yadda 'yan shi'a suka tabbatar da shi'ancinsa da kuma da'awarsa albabiyya. Albabiyya shine zama mai gadi a ƙofar ɗakin Mahdi, fi mazhabihim, a mazhabarsu. Sai ce fa innal ladina tarjamu lahu min as-sufiyya, wayanda suka yi tarjama sa cikin sufa, wa min ahli sunnati, daga malaman sunna ma, lam yadhkuru shay'an an tashayyu'ihi. Galibi in sun zo maganan Hallaju ba sa maganar alaƙarsa da shi'anci, illa ma kana min qawli Shaykh al-islam al-mutaqaddam, sai maganar Shaykh al-islam wanda aka gabatar, shine wato a shafi na 245, alladhi yadullu, wanda ke nuni, ala guluwihi, akan guluwin sa, fit tashayyu, a cikin shi'anci. Walakin as-sufiyyata la yahba'una bi tashayyu'ihi, yan shi'a ba su damu da maganar shi'ancinsa ba, ma dama matuƙar fi aqwalihi, a cikin maganganunsa, wa ahwalihi, da aikinsa da halayensa, ma yastashiduna bihi, akwai abin da za su kafa hujja da shi, ala mabadi'ihim wa aqaidihim, akan farkon su da aqidunsu, wa afkarihim, da tunaninsu. Sai ya ce wala yadurruhum, bai cutar da su, kaunuhu, wato kasancewarsa, ko kaunahu qutila aw suliba aw hukuma bi kufri, an tsire shi ko an kashe shi ko an hukuncin cewa kafiri ne. Sai ya ce wani shahara zalika anhu, koda wannan ya shahara daga gare shi. Sai ya ce wa mimma yadullu ala tashayyuhi qaulul Faridi, qaulul Qadi Iyad an Ibn Abil Garaqidi annahu qala, wato annahu kana ala Nahwi madhhab al-Hallaj, maganan Alqadi Iyad da ya ce yana kan madhhabar Hallaj, sai ya ce wa sayati dhikruhu mufassalan haisu innahu mimman ishtahara annahu min as-sufiyyati shi'iyyati al-munharifa min al-munharifina. Wani zai mamaki a ce me za a mutum a ce at-tashayyu wa tasawuf. Yanzu in kana sauraron waƙe-waƙen da masu bege suke da yawa daga cikin 'yan ɗariƙunsu, akwai abin da zaka da suna faɗa a waƙoƙinsu, amma na rantse da Allah ka san aƙidu ne na Shi'a. In dai ka san aƙidar Shi'a, ka karanta ta, to ka san kana ji, ka san waɗannan abin ababen 'yan Shi'a ne yake shiga cikin waɗannan mawaƙan nan 'yan ɗariƙu, yana masa tasiri. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Ba za mu yi tsokaci ba yau akan komai, za mu ci gaba da yawa ƙasa addu'a, shikenan kawai. Duk wani wanda yake da hannu akan matsalar nan, to Allah kai mana maganinsa. Su ma ɗin Allah ya mana maganinsu. Su mutanen daji da suka hana mutane zaman lafiya ba yawa, ita kuma gwamnati Allah ya ba ta ikon yin abin da ya dace. Don wallahi ba yadda za a yi wannan jinin da ake zubarwa Allah ya bashi abin inda fa Allah ya gama da kowa fa, tunda Allah ya sanya akwai mutuwa da lahira. Wala ko kai wa kanka abin kware ko kai wannan matsalar ka ce, ko shugabanni su tashi su gyara ko kar su gyara, matsalar su ce. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai dan uwa Malam Sani Rabi'u Alkanawi. Malam Sani Rabi'u Alkanawi kwanaki ya dan samu ibtila'i na rashin lafiya. Yana hanya zai tafi wani guri a mashin da awama zai tafi, aka samu jarrabawa, mai mashin yana kan mashin aka ture shi. To an yi aiki aiki a lokacin bai yi ba gaba ɗaya, ya samu sauƙi, yana iya taka ƙabar. To yanzu sai an sake yi masa aiki. Da haka a madadina da madadin duk wani ɗan uwa da saƙo zai kai masa, musamman ahalin sunna wanda suke da kishi akan abin da ɗan uwa Malam Sani Alkanawi yake wajen ba sunna kariya gwargwadon abin da yake iyawa, to mu roƙan masa Allah subhanahu wata'ala ya bashi lafiya. Da haka za mu yi tawassuli da wannan sunaye na Allah da manzon Allah ya ji wani yayi addu'a da su, ya ce na rantse da Allah ka roƙi Allah da abin da in an roƙi shi sai ya bar, sai ya amsa. Allah da ya jarrabi Annabi Ayuba da rashin lafiya mai tsananin ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya tabbatacciya wacce babu cuta a bayanta. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا شافي يا معافي يا رب العالمين اشفه شفاء لا يغادر سقما وآفه آفية لا يعقبها داء. اللهم إننا نسألك شفاء الآجل من كل داء وسقم. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم ألبه الصواب الصحة والعافية وارزقه القوة والسلامة يا شافي الأمراض يا معافي الأجساد يا أرحم عباده اشفه برحمتك يا أرحم الراحمين. الله كباشي العافية، الله كباشي العافية، الله كباشي العافية. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.